Assalamu alaikum. Mata da yawa suna yawan wannan tambayan. Za su ce, mata duk abu guda ɗaya muke da shi. Al'auran mu duk iri ɗaya ne, amma me yasa maza suke son zuwa, suke son tara mata da yawa, ko kuma suke son aure aure, ko kuma suke su ba su, namiji bai iya zama da mace guda ɗaya, ko kuma saurayi ma shi ma zaka gan shi nan yana wannan budurwan, gobe yana wannan budurwan. Namiji dai haka dai suke cewa maza ba su son tsaya da mace guda ɗaya, duk dai abu ɗaya ne ake mawa. Ba ga miki abu ɗaya ne? Eh, abu ɗaya ne a kamanni ba, amma anti, akwai bambanci, akwai far far difference tsakanin mata da mata, because ba za ki iya haɗa al'auran na mace fara da baƙa ƙirin ba. Ba za ki iya haɗa mai matsatsen pussy da wanda ba matsatse ba. Ba za ki iya haɗa mai ƙiba da mara ƙiba siririya ba. Akwai matan da za ku ga they are juicy, yani suna da ni'ima sosai. Wasu kafin ka taɓa su ma haka, wasu da ka ɗan za su nema. Wata ko in za ka ɗauko jarkan man gyaɗa, olive oil, man wane ne, wata duk sai an ɗauko wani abubuwan an sa saboda tsabagen bushewa kafin ya zo. Wata ba maganin mata ba, ko maganin me, ko cikin kamfanin mai zaki sa take fito da ita, abun nan a bushe yake. Ba za ki iya haɗa abun mai ƙiba da mara ƙiba ba. Ba za ki iya haɗa abun fara da baƙa ba. Ga su nan, ga su nan, ga su nan, abun da yawa. Ana abu na gaba shine akwai bambanci sosai akan yadda kika ɗauki kanki. Akwai high value woman, zaki ga the same pussy ne, amma ke za a iya baki 100,000, a baki kyautan 100,000, amma wancan za a iya bata miliyan 1. Me yasa? Standard ɗin, value ɗin, the way she value herself, yadda take kwalliya, yadda take. Maza suna da wani perspective wanda mata ba ku sani ba. A yayin da kike magana, kawai ba abin da yake hararowa can ba, a'a, tunanin shi kawai, in har zaki iya magana haka, you are smart, kina da tunani, kina da kwakwalwa, kina iya magana haka, to ya can zai kasance? Namiji yana ganin shiganki, kin yi kwalliya, kina magana irin matured babe, confirm babe ɗin nan, kawai tunanin shi kai can gurin zai yi zafi. Haka abin yake. Ba wai ki shiga kamar yaki mai rogo, kina abu kamar sai a hankali ba, duk daɗin shi ba zai taɓa faɗi ɗin wannan abu, ba zai ma taɓa jin daɗin ya zo mishi ba. Amma the way you package yourself, you present yourself, cleanliness matters. A ganki fes fes ko da yaushe, kumbanki a ganshi 207, cikin yankawa yake, cikin kumban bashi da datti, kafanki an kalle shi fes fes, subhanallah, wuyanki, gashinki, kina kamshi. I'm telling you girl, babu yanda za a yi a ce baki value ba, can ɗinki bai yi ba, because duk yanda zaki iya cleaning ɗin jikinki, definitely zaki zama very conscious akan can ɗinki. Duk mace wanda za ta zaka iya jin ba ka ji warin jikinta ba, warin hammatanta, warin zufa, warin mai ko wani abu, ko da cikin ƙanshi ne, definitely ta iya kula da can wurin. So ba za ku haɗa wannan ba ku ce wai maza still cheat a pussy pussy. Eh, al'aura al'aura ne, amma gaskiya akwai bambanci, hajiya, akwai bambanci, because ba za ki iya haɗa al'auran wanda intellectual somebody, mace mai smart woman, mai hankali, mai wayo, wanda ta san rayuwar duniya, tana magana, ki haɗa abinta da yaki mai rogo ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. And wayewan, cleanliness ɗin educated woman da cleanliness ɗin street wanda kawai ta zo ta samu abun a sama ne, it's just not the same, it's not the same. So akwai bambanci, hajiya, akwai bambanci. Wata bata iya tafiya ba, a yanayin tafiya ma gaba ɗaya wasu namijin zai yi losing interest a kanki. Wata bata iya tafiya ba. So tafiya na da cikin abin da ke nuna namiji cewa kai wannan, just have confidence. Wata bata da confidence on herself. Wata in ma ka ji ma, but she don't know how to touch you, she don't know how to smooch you, bata iya jan hankali ba, she never look attractive. To dan Allah, ta ya za a yi ki daidai da wanda ita a waya tun kafin ka zo ma tana showing ɗinka some sugar, ka zo tana baka some sugar? When I say sugar, daɗi, ba sugar sugar ba. Tana maka wayansu abubuwa, tana ɗauke maka hankali, ta iya magana, yadda take kallon ka ma, yadda take magana ma, yadda take yi da jikinta, yadda take, yani yadda take shagwaba ma, yadda take body language ɗinta, yadda take tafiya, ya riga da ya baka wannan abin cewa can is just good, can is just sweet, can is and perspective in tunanin abin da kwakwalwanka ya baka, yanda zaka ji gurin kenan. Yeah, yanda zaka ji gurin kenan. So mata, ku daina cewa wai maza suna ƙara ƙaran aure, ko kuma ba su iya zama da mace ɗaya, ko kuma meye meye meye. Ai duka abu ɗaya ne ake ma. Eh, abu ɗaya ne, amma akwai bambanci, akwai bambance bambance da yawa. Idan aka tashi ana bambantawa, suna da yawa, suna da yawa. Akwai kuma mazan da they want to try new person. Haka halittar namiji yake.
Yana so ya chase it, he wants to chase something new. Kullum cikin nema yake, yana so ya samu sabon abu, yana so ya ji sabon abu. Ba kwa spicing up relationship din, soyayyan kullun jiya yau, kullun abin da yake gani, abin da yake gani kenan, babu wani canji, babu wani abu. So wannan abin dole dole namiji ya ji cewa, kai, I want to change, I need something, I want to do something, ina son ga wata in canza. Gashi yanzu yanda mata suka zo suka zama bila adadin, kina buɗe social media, mata, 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 unguwanku mata. A ranar kiran da ake mishi ma mata, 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 mata. So mata, dole maza su bi mata, because wata macen ne, ga ta mace ne, amma kawai bata cika mace ba. Yeah, I'm telling you this, ba mace bace ba. Wata kawai tare ko mata ne, wata is just bullshit, ba wani abu. Wata don't even know how to shave, to clean that place ma sai a hankali. So men, mata, you guys need to buckle up. In ba haka ba, wallahi ga 'yan mata nan, side chicks, side chicks na suna ta ƙwace muku mazaje saboda me? Wayannan abubuwan da na lissafo. Allah ya sa.